Ba wani mahaluki kowaye da nake shakkarsa ko nake tsoronsa. In dan in iya Zaura yayi ba daidai ba, zan fito in kalubalance shi ko in gaya masa ya gyara, kuma ya gyara. Amma a zahiran zance na gaskiya, a ɗebo wasu awon igiya yanzu, musamman wannan Ramat ɗin nan, wannan yaron, wannan Ramat ɗin nan, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, me amfanin a bashi mukami? Me amfanin bashi wannan ma'aikatar wuta? A ina ya zama injiniya? Ai kaga akwai wulaƙanci, akwai rainin hankali a ciki. Shin da AA Zaura da Murtala Sule Garo, shin wannan yaron Ramat ya fi su amfani kenan? Ana so a gaya mana jam'iyyar APC wannan yaron su Ramat sun fi su AA Zaura da su Murtala Sule Garo amfani?
Soja, ana ganin Ramat ɗin nan abokinka ne, ya aka yi kuma yanzu kuma aka rana?
Kaga kai? Kaga in ka ƙara ce abokina ne, billahi lazi sai ne in ne wata bankaɗar, billahi lazi ba zai sha ba. Wannan yaron ya isa ya zama abokina? Ai kai kana kallo na ban girme shi ba. Wannan yaron, Alhaji, an zo an ebo kwashe-kwashe saboda an raina mu, an raina mutane, an ɗauki mukami an ba wannan yaron Ramat. Ya kai daraja AA Zaura ko ya kai daraja ta? Jan kunne da jan hankali ga mahukuntan jam'iyyar APC, na rantsi da girman Allah, idan AA Zaura ya ɓalle, wallahi wallahi APC ta yi gagarumar asara a jihar Kano.